Ƙarfe 6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da ƙasar Chadi, ƙarfe 5 agogon GMT da Ghana. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da asubar ranar Talata, 23 ga watan Rabiu Sani, shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 7 ga watan Nuwamba shekara ta 2023 miladiya. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a inuwar jam'iyyar Labour Party wato LP, Peter Obi, ya caccaki hukuncin da Kotun Ƙolin Najeriya ta yanke na tabbatar da nasarar Bola Ahmed Tinubu. Obi ya ce hukuncin ya tarwatse ƙwarin gwiwar da 'yan Najeriya ke da shi a ɓangaren shari'a na cewa za ta ƙwato musu haƙƙinsu. A jiya Litinin ne kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a Abuja ta yi zamanta na farko kan sauraron ƙarar da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya shigar kan hukuncin da kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta jihar ta yanke na tsige shi daga kujerar gwamna da tabbatar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya yi nasara. Idan dai ba ku manta ba, kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓen gwamnan Kano mai alƙalai uku a ƙarƙashin mai shari'a Olayemi Akintan Osadebay ta tsige Abba Kabir Yusuf daga kujerar gwamnan Kano a ranar 20 ga watan Satumba shekarar 2023 bayan kotun ta zare ƙuri'u 165,663 da ta ce ba su cika ƙa'ida zama halastattun ƙuri'u ba. A nan kuma 'yan bindiga sun halaka mutane da dama da suka hada da mata da ƙananan yara a lokacin da suka kai hari wurin wani taron biki da ƙaramar wurin wani taron bikin Maulidi a ƙauyen da ke kusa da ƙaramar hukumar Musawa a jihar Katsina. Sai dai akwai alƙaluman da ke karo da juna na adadin waɗanda suka mutu, inda wasu suka ce aƙalla gawarwaki 20 ne aka ɗauko daga wurin da al'amarin ya faru, yayin da wasu suka ce adadin ya kai 14. Gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde ya amince da siyan da biyan naira 25,000 ga ma'aikata da kuma naira 15,000 ga masu karɓar fansho a matsayin kyauta ta albashi. Gwamnan na jam'iyyar PDP ya ce wannan ƙarin albashin zai shafe tsawon watanni 6, kuma sakamakon hakan za a samu ƙarin naira biliyan 2.2 a tsarin albashin Oyo. Sarkin Lagos wato Oba of Lagos Rilwan Akiolu ya buƙaci Shugaba Bola Tinubu da abokin hamayyarsa a zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2023 Atiku Abubakar, Peter Obi da dai sauransu da su haɗa kai wajen ganin Najeriya ta ci gaba. Oba Akiolu, wanda ya zanta da wakilin jaridar The Punch a Birtaniya, ya ce ya kamata 'yan siyasa su fi mayar da hankali kan ci gaba da walwalar al'umma. Duka-duka a nan ƙarshen takaitattun labaran ya zo muku a mai ita Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanta Aminata Mamar Suka nake cewa mini lafiya.